Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato littafin Shalelan Hajiya.
To da yake akwai shedan cikin lamarin, sai ya ringa ingiza Faruk yana masa kiɗan taushi mai daɗi a kunnensa. Dan kam kwaɗaita masa Jiddat ya ringa yi. Kwana yake yana jin abin cikin ransa. Gashi ta kai koyaushe ma yanzu a jikinsa take kwana. Ita duk a ganin ta ma hakan na cikin kula da ta ga za ta ƙara bashi. Dan ɗebe kewa. Tunda ta ga ba wani abu ne zai faru tsakaninsu ba. A wani dare cikin satin da Hajiya za ta dawo abin ya afku. Dan kam da ya matse da jikinsa yana hura mata kunne. Sai daɗin hakan ya sa ta ƙara lafiya a jikinsa. Gashi cikin daren ruwa yake kamar da bakin ƙwarya. Gari ya ɗau daɗi sosai, ana ta rugugin tsawa. Ita kuma abin da ta fi tsoro a damina ta ji an buga tsawa. Ai kuwa dai jin yadda ta lafe masa ya ga kamar haɗin kai ta bashi. Da lafiyayyen hannunsa ya ta wasa da jikinta yana shafe albarkatunta cikin nutsuwa. Dan kam shi ba mara lafiyan da za a kalla a gane ba ne. Abin da ya saura a jikinsa dama ɓarin jikin nashi ne kawai, ƙafarsa ta hagu da hannunsa na hagu ne kawai ba sa motsin. Da na damar nan ya ta abubuwansa. Jikinta ita kuma ta ji saƙon da bata taɓa jinsa ba. Tana tsoron wani abu a cikin ranta, gashi ta kasa taɓuka komai na hana shi. Jikinta ya gama macewa, gashi ɗan ya gama musu karatu na jin daɗi cikin kunnuwansu. A wannan dare kama abin da ya ba a ciya komai. An yi abu cikin limana hakan da Faruk yake. Lamari ya tafi suka ji daɗin su. Ya kusanci Jidda wanda duk wahalar da ta sha na matsayinta na cikakkiyar budurwa. Hakan ya sa bata ji haushinsa ba saboda yadda take son sa a yanzu ga ido ya rufe a tsakaninsu. Amma bayan dawowa hayyacinsu fa sai jikinta ya sanyi, ta ringa jin da laifinta da ta bashi haɗin kai ta taimaka masa ya ji daɗi. Ta ga zunubin ma kamar duka a kanta yake. Ta shiga tunani tana nadama a ranta. Shi kuma ya ji ina ma bai aikata mata hakan ba. Yanzu shine da zunubin haƙinta tunda a cikakkiyar budurwa ya ji ta. A baya da lafiyarsa bai taɓa aikata zina ba sai yau, to duk me ya ja ne son ta da ƙaunarta. A ranar bata kwana a gina ɗakinsa ba, gudun sake faruwar wannan lamari. Kwana ya kuwa da damuwa a cikin zuciyarsa ga ƙaunarta da ta ƙara ninƙaya a ransa. Tabbas yi nadama faruwar wannan lamari, amma kuma ya tuna yakan saki murmushi. Yana son Jiddat. Da safe da ta zo masa gabatar da abin da ta saba masa na kula da take bashi, ta yi masa wanka, amma da hannunsa yake cuɗa jikinsa, sai dai tana tsaye takan tallafa masa da yin wani abu. Ta ɗauro masa alwala, ta fito da shi a jikinta yana jin ƙafarsa, ta kai shi kan abin sallah ta jingina shi da bango. Ya kalli gabas ta ajiye masa carbi a gabansa ta fice. Sai yake ganin kamar ko fushi take da shi, ba ta sakar masa fuska. Ba ta sakar masa fuska ba kamar baya, wanda sai ya idar da sallah take fita ko ta fito da shi falo kan kekensa. Jim kaɗan ta da masa da abin kari. Ajiye masa ta yi ta fita saboda ti ne kuma zai ɗauka da hannunsa ya sha, haka bread ƙwai ma zai iya ɗauka ya ci da lafiyayyen hannunsa. Duk sai ya ji ya takura, ya shiga matsatsi, gashi babu bakin da zai furta ban haƙuri. Da dare ta dawo da shi ɗakin ta kwantar da shi tana shirin tafiya ɗakin ta. Ya riƙo hannunta ya ƙura mata idanu. Ta sadda kanta ƙasa, a can cikin zuciyarsa yake mai ayyana ban haƙuri a gunta. Kamar wanda ta karanto sai ta sakar masa murmushi. Shi ma murmushin ya saki, tabbas ya fahimci ita ma tana son sa. Zama ta yi akan gefen gadon tana faɗin, "Ka yi haƙuri Umar. Ka yi haƙuri Umar Faruk, ina guje mana sake aikata abin da ya faru baya ne. Kada in ci gaba da kwana a tare da kai a zo a sake samun matsala." Wata 'yar takarda da ya rubutu a jiki ya ɗauko ya bata. Ta karɓa, da yake ta san harfa na Hausa takan haɗa ta karanta. Ta sha mamakin abin da ya rubuta. Ta ɗauko ta kalle shi, ya gyaɗa mata kai na tabbacin abin da ta gani. "Jiddatu, ina son ki sosai, abin da ya faru tsakaninmu kuma zai zama sirri. Amma ki sani in dai na samu lafiya zan aure ki." Ai wani farin ciki ta ji a cikin ranta. In dai ko haka ne to tana jin bata da wani miji sama da shi. Take ta je kusa da shi ta kwanta har da saka hannunta ta sakalo shi ta kai fuskarta daidai tashi tana faɗin, "Ni ma ina son ka Faruk." Murmushi ya sakar mata yana jinjina mata. To a daren da ya gunsa ta kwana amma ba abin da ya faru tsakaninsu. Sai dai sun ji ɗumin juna dai. Shi kuma dauri ya yi matuƙa gaya don yanzu sha'awarta na tsaya masa a rai oba. Ita ma takan ji ina ma a maimaita don kam tana son shi tana kuma muradinsa, sai dai bata yarda ta nuna masa ba. Shaƙuwa sosai suka yi a kwanakin nan da Hajiya bata nan. Suna jin daɗin kasancewarsu hakan. Ana gobe Hajiya za ta dawo kuma sai hakan ta sake afkuwa tsakaninsu. Ba su ji komai cikin ransu ba. Ita tana ganin ai koma me ya faru tsakaninsu ba wani abu ba ne wanda zai iya zama mijinta a gaba. Dawowar Hajiya shi ya katse jin daɗin su, sannan Jidda ta koma ɗakinta ta kwana. Hajiya sai ta ga yaronta ya ƙara ƙiba ya yi fes da shi alamun kwanciyar hankali kamar ba mai jinya ba.
Godiya kawai take zuba Jidda na yadda ta ga yadda yaron ta da fes da shi cikin kulawarta. Murmushi Jidda ta yi tana jin daɗi cikin ranta. A cikin satin kuma sai ga baƙuwa sun yi. Dama ranar ta ga Hajiya na ta rawar jikin zuwanta. Daga lalle dai duk yanda aka wannan baƙuwa tana da muhimmanci a gun Hajiya. Duk da Hajiya ta ce mata in ta zo za ta daɗe hutu za ta zo musu, wai yarinyar ƙawarta ce Mubina. Zuwa Mubina gidan nan ba ƙaramin takura Faruk ya yi ba, saboda koyaushe tana tare da shi, tana ta iya yi da kitifin wai tana bashi kulawa nan. Sai ta dakatar da Jidda da yi masa wani abun. Abinci kawai Jidda ke kawo masa, ita kuma Mubina ta bashi a baki. In a gabanta ne hakan ta kasance kuwa, Jidda takan ji kishin hakan. Nan dai ta ji ta tsana Mubina dan dai ba yadda za ta yi ne. Ga wasu sharuɗa da Mubinan ta kafa mata a kan lokacin shigowarta wajen Faruk ɗin. Ya aiki, ta share ɗaki, ta gyara masa gado. Ta kuma kawo mishi abinci, ta wanke mai toilet kawai ta ginda, sauran abubuwan ta ce ita za ta yi. Jidda ba haka ta so ba, amma babu yanda za ta yi. Ta ji ta ƙara tsanar dai Mubinan ne. Shi kuwa ko sakarwa Mubina fuska baya yi. Dan ji yake da yana da bakin magana ma da ya dakatar da ita a shigo masa ɗaki. Tabbas ta katse masa farin cikin rayuwa. Ga Hajiya na bata muhimmanci, takan ce sai abin da Mubina ke so za a mata a gidan nan. Yau Jidda na zaune a ɗakin ta ta yi tsoro, tana tunanin wannan baiwar Allah ‘yar takuran tsiya da ta zo gidan. Ga shegen sa ta aikin tsiya da take. Gashi ba damar ta yi mata musu in ta saka ta aikin, tunda ta ga dai ta gaban goshin Hajiyar ce. A yau Hajiyar ta bata kuɗin aikinta kamar yadda take bata yanzu hannu da hannu. Ta bata ₦50,000, ta ce mata in na gaji bata gari da ita za ta bawa ta kai wa iyayenta kamar yadda ta saba a baya. Amma fa ta sani daga wannan wata aiki ya ƙare insha Allahu, zuwa watan gaba za ta haɗa kayanta ta koma ƙauye kawai. Shirin da ta yi tunanin barin Faruk take, tana jin sa cikin ranta yanzu in ta tafi yaushe za ta ƙara ganin sa. Shikenan ta fara sanin so a kansa, ta bari a kansa kenan, sai ta ji hawaye ya fara tsiyaya idanunta. Dumin hawayen har cikin bakinta, gishiri gishirin da ta ji ne ya sa ta ankare da gasken kukan take, ashe ba na zuci ba ne. Nan ta hau jujjuya kuɗin hannunta, to ita me za ta yi da wani kuɗin hidimtawa wanda take so? Ai har ranta kyauta take masa yanzu, komai don samun lada. Ba a san ranta ma ake aiki wa salarin nata can ƙauyen ba, dan dai ta san ba ta da ta cewa ne. In ta ce a bar shi za ta ce don me Hajiyar, kuma ta san innanta za ta amfani da kuɗin tunda ba su da shi. To sai ta ga ya kamata ta kashe kuɗin nan akan Faruk. Amma me ya kamata ta yi masa da su na gudunmawar soyayya ta gare shi? Ta san fa shi ma yana mata so, ganin yadda yake nuna damuwar sai ta ringa zama da shi ko yawan kusantar ta da yake yi. A dole take gudun sa fa, saboda in ta biya masa zai koya ta sha'awar kwanciya da maza. Dan ma in ta koma ƙauyen su ba samarin take kulawa ba. Ta san dai tana koma za a iya daura mata aure ma da mai gari. Sai ta ji wasu hawayen sun karyo mata, yanzu shikenan za ta bar Faruk? Da yake a lokacin 4 ta yi na yamma, lokacin sallar la'asar ne, sai ta shiga ban ɗakin da ke cikin ɗakinta. Ta ɗauro alwala, ta zo kan abin sallah ta yi sallata. Kana ta hau addu'o'in da ta saba, ciki har da roƙon Allah ya sa ta zama mallakin Faruk, ma'ana matarsa a wata ran. Sannan ta roƙa masa lafiya kamar yadda ta saba. Tana kan abin sallar tana jan carbi har da rabi ta gota. Sai ta yi saurin janyo 'yan rediyon ta da ke ɗaure da kyauro. Ta hau lalubar tashan Aminci Rediyon da take jin shirin Farar Saƙa wanda ake karanta littafin 'Yar Gudullan Sarki na marubuciya Antin S&S. Tana son labarin littafin, shi yasa wata ran take labarta masa don yin nishaɗi, kuma ta ga yakan nishaɗantu in tana ba shi labarin littafin. Sai dai kwana biyu Mubina tana tare da shi a koyaushe ba ta samun sukunin zama da shi. Ana gama labarin na mintunan da aka saba sai aka shiga talla kawai. Ta ji tallan wani mai maganin Islamic da yake yin taimako matuƙa akan mai irin lalurar Faruk. Da zarar ka je gunsa kukanka ya ƙare. Mutum ko ya kai shekara 10 da daina maganarsa ko rashin motsa jikinsa, in dai sammu ne to zai samu waraka. Aka yi kwatance inda yake zaune da ranar da yake ganin mutane. Ƙoƙari ɗaya ta yi na riƙe gurin kar ta manta. Dan ta sha alwashin kafin ta bar gidan nan sai Faruk ya dawo mai cikakkiyar lafiya kamar da. A cikin ranakun da malamin ke ganin mutane har da gobe Alhamis. Baya zama Juma'a saboda da Lahadi, kuma yana Nijar. Shi yasa ta ci alwashin tafiya don karɓo wa Faruk magani, fatan ta ɗaya Allah ya sa kar ya ce sai an je da mara lafiyan dai. Aiko da sassafe ta ɗora karin kumallo, ta gama komai, mutan gidan na bacci, ta kai komai kan dining table, kana ta je ta shirya a gurguje. Ta ƙunshi kuɗi a jikinta, ₦30,000 ta ɗauka, tana ganin kamar za ta sami rara ma a ciki in ta je. Ta fice a gidan, mai gadin gidan yana cikin ɗakinsa bai ga fitarta ba.
Bata sha wahala wajen samo gidan malamin ba, dan mutane ta tara a jibi a gefe ana shiga gunsa cikin wani babban shago. Maza da mata ne a gurin, amma matan suna cikin rumfar ƙofar shagon nashi, su kuma mazan suna waje akan bencina. Ta nemi can ƙarshen layi ta je ta tsaya tana addu'a cikin ranta Allah ya sa kar ta daɗe har a gidan a farga in ba a ganta ba, don a ɓoye take son ta yi masa komai. Tana nan tsaye kusa da ta ƙarshe jugumtai, layi yana ja ba laifi, ana sauri kuma cikin ikon Allah ba ta yi awa guda ba ma ta samu shiga gun malam. Ta zauna akan kujerar da ke ɗakin, yana zaune akan abin sallah ga magunguna tari-tari a gefe. Ga rubutu a jarkoki, wasu a ƙuƙƙule a leda, wasu a jarakuna, sai ruwan tofi a jarkoki. Bayan ta zayyana masa abin da ya kawo ta, sai ya hau mata tambayoyi akan mai lalurar. Wasu takan bashi amsar yadda yake da kuma yadda ta tarar da shi da samuwar lafiyar da ya fara. Abin da ya rage ta gaya masa rashin cikakkiyar magana kamar kowa, gashi yana jin komai sai dai guntuwar magana. Saboda yadda yake jin ƙirjinsa ke masa zafi, sai tafiyar da yake da bata dawo kamar da ba, yakan ja ƙafarsa ko ya tafiya a hankali, hannunsa na hagu a hankali yake motsa shi. Lafiya dai ta ɗan fara samuwa ya maida ta mai bayani, sannan kuma bata san farkon ya lalurar ta faru ba. Malam Kasim ya gyaɗa kansa yana faɗin irin wannan shafar aljanu ne ko sihiri aka yi masa, to amma komai zai zo ƙarshe. Akwai abin da zan baki ki ringa shafe masa ko ina na jikinsa da ake son ya dawo daidai. Sai ruwan tofi da zan baki na ayar Allah ne, in dai kin bi yadda nace a yi masa, to tabbas cikakken sati ba zai ƙara da wata lalura a jikinsa ba, za ki sha mamaki. Amma kuɗin aiki ake cakewa ba je ka dawo ba, 40,000 zaki bayar saboda na ga kamar kin damu da mai lalurar. Kin ce ba su san kin zo ba ma, sannan ga ki da ƙarancin shekaru. Amma 50,000 ake ajiya kafin na ba da magani. Duba da kin ce ma da nisa daga inda kike, da zan ji ki koma ku dawo tare da shi in gan shi, tunda gobe da jibi zuwa gata bana nan. A hankali ta zaro kuɗin jikinta jiki a sanye ta tura masa tana faɗin, wallahi malam da 30,000 na fito, amma akwai 10,000 a gida, a taimaka a fara bani wani abu da zan fara masa amfani da shi kafin in ka dawo ɗin. Sai in kawo cikon, ka taimaka min don Allah. Wallahi na abin hawan ma da na zo a ciki na yi. Ta hawaye saboda akwai ta da saurin kuka Hauwa'u. Ya ji tausayinta, kawai sai ya ɗauki kuɗin yana girgiza kai ya ce, da a ce maganin nawa ba mai muhimmanci ba ne da na bar miki abu 30,000, to amma zan miki lamunin ki kawo min 10,000 rana ita yau, wanda nake son ku zo tare da mai lalura saboda in ga lafiyarsa a lokacin. Ta hau godiya tana jin farin ciki a ranta. Ya haɗo mata magunguna har da wani turaren hayaƙi da za ta ringa masa da dare mai ƙamshin muski, ga ruwan tofi jarka guda, sai wasu mayamaye na oil masu haɗin magungunan da za ta ringa shafa masa a jikinsa, da kuma wanda za a ringa haɗa a ruwa ana bashi yana sha. Bayan ya gama bata ya ce mata, kin ga karki wasa da waɗannan magungunan, wallahi tausayin ki yasa na haɗa miki su. Sannan in har ya warke duka ya dawo daidai, kika butulce baki dawo kin ka cikin kuɗin ba, to tabbas cikin ciwukan da yake wasu za su dawo masa. Jidda ta gyaɗa kai tana mai alƙawarta masa za ta cika alƙawarin insha Allah. Haka ta baro gidan malamin nan da kaya a leda, gabanta na faɗuwa ganin za ta yi tafiyar ƙafa tunda ba wasu kuɗi a hannunta da za ta biya na ɗan tsawon da zai kai ta ga nisan unguwar, ga bata san ma hanyar da za ta fita kai ta unguwar ba, dan ma unguwar fitacciya ce kuma ana zuwa za ta gane gidan a layin. Tafiya kawai take tana jefa ƙafa, ga gajiya da ta yi, ta yi nisa sosai, ga hanyar ta fara kauce mata. Sai ta bi titi sai ta dawo ta bi wani, a haka ta ci rabin tafiya har tuntuɓe ta ta faɗi ta ji ciwo a ƙafarta, ya hatsanta ya hau da jini. Tana tafi tana ɗingisa ta ja gefe a bakin titi ta tsaya don ta ɗan huta. Hon ta ji a bayanta sai ta matsa kaɗan tare da ɗauke kai. Ashe ita mamallakin motar ke wa hon ɗin. Da ya ga ba za ta kalle shi ba, ta haƙi juyawa sai ya fito ya iso gare ta yana magana. Haba 'yan mata, wallahi baki gala da mai wulaƙanta mutane ba. Kin san fa da ke nake, amma kika share sai da kika sa na fito dai. Sai da ta kalle shi fuskarta a sake tana ba shi haƙurin bata san da itan yake ba. Ya yi murmushi ya ce, to na ji na haƙura, taho mu je na rage miki hanya. Dan wannan guri mai hatsari ne, maza ma ba sa tsayuwa bare mata. Akwai masu warcen waya, akwai kuma 'yan iska da suke haikewa mata. Hakan ne yasa na ga ya kamata na taimaka miki. Jidda ta yi ƙas da kai. Ji ta yi anya kuwa da gaske yake, kada da shi ne mai haikewa matan. Ko ɗan yankan kai ne. Gaban ta ya faɗi, tsoro ya ƙara kama ta. Ita fa ta caji ana labarin satan mutane a birni. In har haka hau motar mutum guduwa yake da kai in baka san waye shi ba. Ya fahimce ta sai ya hau mata rantsuwar da gaske zai taimaka mata ne. Ko iya gurin zai bari da ita, in ma ba za ta yarda ya kai ta gida ba.
Kawai sai ta sadakar tare da neman tsarin Ubangiji ta shiga motarsa kawai. Ya ja suka bar gurin yana mai mata taɗi akan yadda gurin ya lalace. Akwai wata ƙanwata a gurin da ta tsaya sai da aka ƙwace mata waya mai tsadar gaske. Jidda ta ce ni ba ni da wayar ma mai tsadar. Ko ƙaramar da nake da ita ma ban fito da ita ba. Ya ce to ko babu wayar a hannunki ai kya guji ɓata gari ko? Ko 'yan iskan da suke zuwa gun dai don su yi wa mata iskanci. Nan ta gyaɗa kai kawai ya ci gaba da faɗin. Bari ma ba zan yarda da ke ba a ce mai kyau kamar ki ba ki da waya babba. Dan kar in ce dai a bani nan ba ne a fito da ita in gani. Da ta ga yana dariya sai ita ma ta yi dariya ta ce wallahi da gaske nake. Ni ba ma 'yar garin nan bace, asali ma ban san ko ina ba, saƙo na fito karɓa. Ya gyaɗa kai ya ce to ga ma a titi, wace unguwar zaki je? In miƙa ki ko in aje ki a nan ɗin ki tara ki tafi. Da ta tuno ba ta da na mota sannan ba za ta kai kanta ba ma unguwar, sai ta karye ta kai ta gaya masa sunan kwatas ɗin. Take ya gano ya cilla kan motarsa sai unguwar da take. A bakin gate ɗin gidan ya fakin da ta nuna masa da suka iso. Ta yi masa godiya tare da gaya masa sunanta kamar yadda ya buƙata. Sai dai ya ce zai ringa kewayo ta ne suna gaisuwa tunda ta ce ba ta da waya. Dan dabara ta yi bata yadda ta bashi namba ba, dan da ba riƙewa ta yi ba ma. Shi ya sa ma ta ce mai ba ta da waya. Cikin tsautsayi da ƙaddara ta zo fita a motar sai ga Hajiya Rahmat ta fito a motar da za ta fita. Jiki a sanye ta tsaya cak jikin motar tashi. Ita kuwa Hajiya kallonta kawai ta yi, ta saka motar ta gaba ta fice a unguwar. Amma fa ta shiga tunanin yarinyar, tabbas ashe zarginta akan ta ya tabbata kenan. Dan tunda ta dawo gari take lura da yarinyar, ta canza, ta yi haske, ta yi wani mugun kyau. Zargi Hajiya ta ringa yi, anya yarinyar nan ita kaɗai ce kuwa? Duk da dai ta bata ita kaɗai a cikin gidan, ɗanta ba lafiya ne da shi ba. Amma tana tunanin yarinyar nan kuwa ba ta zagaye maza. Duk da ta kuma yarinyar bata waye ba. Tunani ne kala-kala a zuciyar Hajiya. Sai dai kuma yau zarginta ya tabbata. Shi kenan da bata nan, yarinyar fita take yi? Tabbas kuwa in har abin da take zargi ciki ne da ita, to wannan ne ya mata? Ga kaya nan niki-niki hannunta sun je mata siyayya kenan. Ba dan ta ga ta yi musu kayan karin kumallo ba ma, da sai ta ce kawai a can ta kwana gunsa. Na lallai ka ji tsoron ɗan ƙauye. Hajiya ta kasa jurewa, nan ta kira Inna Gaji take gaya mata abin da ta gani. Inna Gaji ta hau rabka salati tana faɗin, ai na gaya miki Hajiya, yarinyar nan sumamin kasauce, akwai alamun mugunta ma a tattare da ita. Shi yasa ni ma na ce mu nuna mata mun fita mugunta, mu bar ta kawai da cikinta in ma cikin ne. In ya girma sai ta girba abin da ta shuka. Hajiya Rahmat ta ce, wallahi har na fara nadamar ɗaura mata aure da ni da yaro na, ɗana na gari ko ya mace bai taɓa sani ba. Tabbas nan da ƙarshen wata zan kora ta ta koma can gaban iyayenta. Na ma gaya mata, in har cikin ne ita kafin cikin ya bayyana ba zan iya ganin baƙin ciki ba. Dan ba na son ya warke ya fahimci wace ce ita a gare shi. Na san ma ba zai so ba, zai ji ɗaci a ransa na jin na liƙa masa ita a matsayin matar aure. Inna Gaji ta ce yayi daidai hakan, ina goyon baya wallahi. Dan ma a can ɗin iyayenta ne kaɗai suka san an yi auren sirrin nan, ba kowa suka gaya ba. Kin ga asalin alan sai su warware matsalar su. Inna Gaji ita take zuga abin wanda nake ganin bata waje da adalci ba. To a cikin gidan kuwa Jiddat bata yi ƙasa a gwiwa ba kafin Hajiya ta dawo ta shiga ɗakinsa da magungunan nan ta fara bashi na sha, na tofin da kuma na shafe masa jikinsa. A lokacin ‘yar takurin nan tana ɗakinta. Shi ko bacci yake amma ya je ana masa aiki. Ya farka idonsa a kanta ya ga tun ƙarfinta tana ta shafa masa maganin a jikinsa, tana ta ɗago kansa tana tallafe a jikinta, ta hau bashi ruwan tofin da ta tsiyayo a kofi. Bai mata gaddama ba, ya san ko menene dai maganin waraka ne. Shi ma kuma ya ƙagu ya ga ya warke ya dawo daidai don ya mallaki yarinyar nan. Da hannu ya nuna mata godiya yana murmusawa, ita ma murmushin take masa. Tana cikin masa shafe-shafen maganin kwa sai ga Mubina ta shigo. Take kuwa ta hau mata masifa tana faɗin wannan wani iskanci ne haka? Kin manna shi a jikinki kina masa tausa. Tausa kuma? Wallahi magani nake shafa masa. Da sauri ta ƙaraso gurin ta tura ta tana faɗin inda gaske maganin ne ba ni in shafa masa, ni ce dolensa, kar in sake gani. Jidda ta miƙe a sanye ta bar ɗakin. Ita kuma Mubina ta bi ta da harara har da zagi, useless girl, yar ƙauye. Ki inda a lafiyarsa yake ma kin isa ki raɓa ƙazamin jikinki da nashi? Ita dai Jidda ɗaki ta koma ta shiga tunanin yanzu ya za ta yi kenan na ci gaba da kula da Faruk. Dole ne fa ta cire tsoro da fargaba ko shakkar Mubina ta dage Faruk akan lafiyarsa, tunda kuɗinta ta bayar ba kyauta ta karɓo ba, bare ta sake da maganin nan. Faruk ya ga abin da ya wakana tsakanin Mubina da Jiddat, Da ya ji babu daɗi a ransa, kuma ya ji Mubina ta ƙara fita a ransa saboda ya ga take-takenta na son raba shi da abin da yake so a kusa da shi. Domin kuwa tun daga lokacin Jidda ta daina kusanta inda yake, bai fiye ganta sau ɗaya ko biyu a rana ba. Za ta shiga da safe ta yi masa abin da ta saba masa. Abinci ne dai dama ta daina bashi a baki, sai dai ya ci da kansa saboda yana motsa duka hannayen yanzu. Idan ma ta shiga kai masa breakfast ɗin, a gurguje take hata ma komai na kula da shi da bashi maganin da shafa masa saboda kar Mubina ta shigo. Dan ma ba mai tashi da wuri bace itan yar hutu. Shi yasa ba sa haɗuwa a ɗakin nashi da safe. Sai da rana kuma idan ta kammala girki ta sanar wa Mubinan, sai ta ɗau na Faruk ɗin da kanta ta kai masa, ita ke bashi a bakin. Har kuma ta gama baya sakar mata fuska, ko kusa ba ta burge shi hakan. Dan haushinta yake ji na ganin tana datsa hanyar da zai ga hasken idaniyansa. Da dare ne ma take sauri ta yi wuf ta shiga ta kai masa abincin daren. Ta yi kuma ƙoƙarin yi masa maganin dare, don akwai rubutun sha da wanka da turare na dare. Kunna gawayin da masu shan shisha take kol ɗin nan, Nadija ta farke shi idan ta yi masa turaren, saboda da gaskiya amfani ba da gawayi ba. Shi ya sa mata ne mata siya tun a ranar. Ta ɗauki sati tana wannan aiki na yi masa maganin a ɓoye. Ba ta bari su haɗu da Mubina a ɗakinsa don gudun wulaƙanci. Cikin ikon Allah kuma sauƙi ya samu ga Faruk domin maganarsa ta fara dawowa kamar da, alhamdulillah. Farko ya fara magana ne da sarƙewa, a harhaɗe yake yin ta, daga baya kuma aka waye gari ya dawo da komansa kamar da. Magana sosai zai yi ta kamar bakin nashi bai taɓa ɗaukewa ba. Kowa a gidan murna yake, ba kamar Hajiya da take saka shi a gaba ta yi ta masa hira suna zanta, takan ce masa, "Faruk, samun lafiyarka ya dawo min da farin ciki na. A sanadin haka fa arzikin da muke da shi yayi ƙasa, tunda an yi magunguna kamar ba gobe. Har kadarori na na ringa siyarwa a ɓoye bana gaya kowa, duk nan samuwar lafiyarka. Malamai sun ci min kuɗi sosai akan lalurarka, business ɗina ya so ya tsaya. To amma Allah maji roƙon bayansa ne. Gashi ya amshi addu'ar mu sama ta ka warke. Abin da za mu fara yi shine zaka je Maka, ka je ka ibada, ka yi godiya ga Allah, ka ƙara neman tsari dan maƙiya mugaye ne da ido ɗaya suke kwana. Malamai da yawa sukan ce yi maka akai, kuma wacce ta yi maka mace ce. Ƙarshe ma masu iya istihara sukan ce tsohuwar budurwarka ce, wasu sukan faɗa haka da ta yi maka don kar ka auri wata in ba ita ba. Amma akwai wanda suka ce daga abokan kasuwanci na ne. To dai Allah masani, na barwa Allah, sai fatan Allah ya saka maka kawai." Faruk ya murmushi yana faɗin, "Amin mommy, daddy na ko yana miki waya tambayi lafiyata?" Ta haɗa rai yana faɗin haka, "Bai zo ba, bai yi waya ba. Me nasa a ciki? Ai ka jingine shi a gefe kamar yadda na yi. Zai fa kawo kansa da neman gafara wata ran, don haƙƙin mu kaɗai ba zai bar shi ba. Kana ji my son, tare za ku tafi yin umarar nan ma da Mubina. So nake dama ka warke sai a yi auren ku idan ta kammala karatunta, tun da a ƙarshen zangonta take na gamawar. Tana koma da sun yi jaraba sun gama makarantar baki ɗaya. Don haka ina son ka ji a ranka tamkar an yi auren ku an gama. Yarinyar nan tana matuƙar son ka, gashi tana baka kula sosai, wanda ka ga zuwanta nema da yadda ta dage akan ka yasa komai zo maka cikin sauƙi." Ya yi saurin cewar, "A'a mommy, ba Mubina ya kamata ki yi haka ba. Jidda ce, don ita ce da kulawar, ba Mubina ba." Hajiya Rama ta ce, "Ƙyale waccan ki dahumar yarinya, ko zan yi ba mata ba a gabanta ba. A da ina ƙaunarta amma a yanzu ta fice min a rai. Tunda har ta yi min babban laifin da na daina mata kallon 'yar arziki. Kuma ka sani duk abin da ma ta yi maka ai cikin aikinta ne. Kuɗi ne na bata, za kuma ta ƙara gaba. Sannan kuma zan ƙara mata wasu kuɗin in ta tashi koma ƙauyensu ƙarshen watan nan mako. Don haka ba na son ma ka tausaya mata domin sumumin ka sauce macijin sari ka noƙe. Kuma ina son ka ji sosai, kada ka sake min zancen babanka ko zancen wata Jiddat. Ina maka magana mai mahimmanci ne." Ganin yadda ta canza a lokaci guda ya sa ya shiru, jikinsa ya sanyi sosai. Yana tambayar kansa, to me Jidda ta yi mata mai zafi hakan? Tabbas ko ma mai babban laifi ne. Gaban sai faɗi da ya tuno yadda ta ce za ta kore ta ƙauyensu. Kenan in Jidda ta tafi ta tafi kenan? Ya Allah, bai san a fili ya faɗi hakan ba. Don haka sai Hajiya ta juyo da sauri